Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Tsananin tashin hankali, damuwa da ɗumaucewa ya sa Hajiya kasa cewa komai, yayin da ita Sumayya tuni ta ajiye wayar ta gefe ta buga tagumi. Ba zai yiwu ba, ba zan yarda ba, ba zan zuba ido ba balle hakan ta faru. Ya zama dole in motsa, dole in nuna wa Hajiya Aina ba ita kaɗai ce mai wayo da dabarar da za ta iya cimma burinta duk yadda ta so ba. Wannan ba dabarar Shuraiha ba ce, ba wayonta ba ne, na Aina ne, wato ban gane manufarta ba sai yanzu. A nufinta in zuba ido su kashe Abdallah bayan sun gama cinye dukiyarsa kenan. Ina, wallahi in dai ban samu cikar burina ba, babu wanda ya isa ya samu nashi, mu zuba mu gani. Hajiya ta faɗa tana fidda tsananin huci na ɓacin rai, kana ta dubi Salma da har lokacin take kuka. Share hawayenki domin kuka ba namu ba ne, na su munafukan da suka ƙulla komai ne. Ki kwantar da hankalinki domin kuwa na jinkirta kashe Abdallah zuwa nan da mako ɗaya. Za mu buga wasan da ni da Aina mu ga wanda ya fi wani. Maza goge hawayen nan, bana buƙatar sake ganin sa a fuskarki. Haka kuwa Salma ta sa hannu ta goge hawayenta tana sauke ajiyar zuciya. Tashi ki je, goben Allah ya kai mu zan kira Hajiya Aina ɗin mu yi ta ta ƙare. Don haka in kin dawo aiki ki shigo nan da nan, zan nuna miki na zan nuna mata na san komai, na kuma shirya ruguza duk wani tsari da ƙaramar ƙwaƙwalwarsu ta tsara musu. Miƙewa ta yi tare da yi wa Hajiya fatan huta lafiya ta fita, duk da zuciyarta ba ta daɗi amma ta ji sanyi kaɗan domin ko ba komai tana sa ran samun wani hanya ko da yake a goben da Aina za ta zo. Sabon rashin daɗin ran da take ciki hakan ya sa tana shiga ta maida wayar ta maɓoyarta ta wuce gado ta kwanta. Ba ta wani yunƙurin yin girki ba don ta san ba za ta iya wani abin arziki ba, sanin tana da snacks a firji ya sa ba ta damu ba. Ko da twins suka dawo, meat pie ɗin da cincin suka ci suka kora da lemo, ita kuwa komai ba ta iya tasawa a cikinta ba domin a cushe take jinsa. Sai da ta yi sallar la'asar sannan lokacin ta ɗan ji sauƙi a ranta, sannan ta samu ta iya shiga kicin. Tuwon semovita ta yi miyar. Miyar ta wadatu da kifi, ta jera komai a kan dining. Da wuri suka ci nasu abincin daren, ta tarkata 'ya'yanta suka shige ɗaki tun ƙarfe 8 don ba ta buƙatar ko da ganin fuskarsa, don za ta iya tsanarsa ko ƙullatarsa, abin da ita kuma ba ta so kenan. Don kamar yadda Haisam ya faɗa ni rayuwar aure sai da uzuri, shi ya sa ta yi masa. Ba wai kuma hakan na nufin ta zuba masa ido ba yadda gaba zai kuma maimaita mata ba. Ina, dole za ta nuna masa fushinta ta kuma nuna masa ita ɗin mai daraja ce ba wulaƙantacciya ba. Wannan alƙawari ne da ta yi wa kanta. Bacci suka yi da wuri irin wanda Salma ta manta rabon da ta yi irin shi, duk da ba ta cikin daɗin rai ta fara baccin. Sai gashi kuma ya yi mata daɗi don har ba ta san asuba ta yi ba. Sai da ta yi sallah ta fita haɗa break ɗin abincin 'yan makaranta sannan ta shiga ta yi wanka. Tiris ta tsaya gaban wardrobe ɗinta cikin tunanin me za ta sa domin dai uniform ɗin duk irinsu ɗaya. Yadda na jiya suka mata kama ragowar biyun suke yi mata, wato dai cif cif.
Ganin ta rasa yadda za ta yi ya sa kawai ta saka kayan gida normal tare da neman waje ta zauna bayan yaran sun tafi makaranta, domin dai ta sa wa ranta ba za ta kuma zuwa aiki da wannan yunifom ɗin ba, balle har ya samu damar sake cin zarafinta. Har ƙarfe 9 tana gida, don bacci ma take yi lokacin kiran wayar Haisam ya shigo mata. Bata ji ƙarar ba saboda baccinta ya yi nisa. Sai da ta tashi kana ta bi kiran ringing biyu kuwa ya ɗaga. Sai da suka gama gaisa sannan ya shigo da dalilin kiran wayar. Wato lafiya dai ko yau ba za ki zo ba? Ta ce lafiya ya Haisam, ba zan kuma zuwa ba ne saboda yunifom ɗina ya samu matsala. Kin ga kiran da ne miki kenan kuwa, ɗazu Abdallah ya ce ki sako kayan gida ki taho. Ta ce ayya, gashi kuma lokaci ya ja kamar har 11 saura kwata. So na shigo gobe kawai. Ɗan jin yayi kamar bai ji daɗin abin da ta ce ba, sai kuma ya ce to, suka yi sallama ta kashe wayar. Hararar wayar ta yi kamar ita ce Abdallan da aka ce ya ce ta zo da kayan gida. Ɗan rainin hankali ya gama ci mata mutunci kuma shi ne bai san ya bata haƙuri ba, shi ne ya ce kuma sai ya biya in sai kuma ya sa a dame ta, to ai kuwa shi zai gyara abin da ya ɓata. Wanka tai ta zauna tare da dialing lambar Nuriya domin dai ta sanar da su ba za ta ke zuwa sashensu ba, haka kuma saboda gudun matsala, domin ta ce musu tana faɗa ne domin ta samo musu yardar Hajiya Babba. Ringing uku Nuriya ta ɗaga, gaisa suka yi sannan ta tambaye ta batun aikin nasu. Yaya batun aiki Nuriya, domin kuwa na gano abin da ya firgita ni. Ba dai matsala aka samu ba ko Maman Twins? Nuriya ta faɗa. Ta ce ki dai ya batun aikin tukunna kafin na sanar da ke komai. Ta ce shiru har yanzu dai. Jin za ta fara sanar da ita ba ta samu komai ba ya sa ta katse ta, domin dai ta ga alamar in ba firgita mutanen nan tai ba, ba za ta gama binciken nan da wuri ba. Ita kuma ba ta so a ja lokaci balle har a samu matsala Hajiya su fahimci manufarta su canja wata hanyar. Ta ce ko kin san Abdallah ya maida sunan Shuraiha a kan babban shopping plaza ɗinsa? Ko kin san ya mallaka mata gidaje biyu cikin kadarorinsa? Ko kin san ya rubuta cikin sunayen waɗanda ke da share a kamfaninsa? Kina da duka wannan labarin ko ba ki da shi? Wani irin karkarwa jikin Nuriya ya fara jin abin da Salma take faɗa kamar almara. Ta yaya duk haka za ta faru bayan ita ba haka Shuraiha ta sanar mata ba, ita faɗa mata ta yi baya kallonta sabida son da yake wa Salma. Ko kaya ba shi da shi a sashenta, baya cin abincinta balle ya kalle ta. Sai ga wani sabon mummunan labari daga wajen Salma, shin waye mai gaskiya a tsakaninsu? Amma bari ta bugi cikin Salma. Ta yaya aka kika san duk wannan Momin Twins? Ta yaya zai mallaka mata duka wannan uban dukiyar, wacce ita ce a rayuwarsa da zai mata wannan, wace ce ita da zai mata wannan gagarumar kyauta? Buɗe data mu yi video call. Tana faɗin hakan ta katse kiran tare da kunna data ta shiga WhatsApp. Video call kira ta danna wa Nuriya, wanda ita ma bata yi nawar amsawa ba. Ta ce lafiya Momin Twins, me ya samu fuskar ki haka? Ta ce su ne tambayoyin da ta fara yi mata, sai da ta sauke ajiyar zuciya kafin ta langaba fuska ta kalar tausayi don ta zurma Nuriya. Ta ce ɗazu muna magana na gano wannan abin, na gano rashin yarda a fuskar ki Nuriya, shi yasa na kashe voice call ɗin na kira ki video call don ki ga zahiri komai. Kamar yadda na faɗa miki Abdallah ya mallaka Shuraiha uwar dukiya, hakan ya ɓata min rai da har na gaza daurewa na yi magana, wanda a sanadin maganar ne na kashi maruka har guda biyu wanda suka yi sanadin kumburar fuskata. Zafin da abin ya min a zuci ya sa na wuni ina kukan, shi ne fa kika ga idanuna sun kumbura haka sun kuma canja launi.
Na sani Shuraiha ba za ta iya ɓata sunanki da nuna miki. Za ta iya ɓata sunana da nuna miki ni ke cutar ta, wanda ba haka ba ne sam. Shi yasa na nuna miki zahiri shaida ita ɗin ta ƙware wajen iya kafce. Shi yasa har ta sa kina fara zargin wani abu a kaina, don ba sai kin faɗa ba. Muryarki ta faɗa, kalamanki sun nuna zargina kike. Abin da nake so da ke shine ki zama mai sa ido a kanta da dukkan wani motsinta, ba wai iya compound ba har da cikin sashenta. Inda hali ki mai da gadin wajen zamanki, don windo ɗin falo ɗin bedroom ɗin har ma toilet ɗin gaba ɗaya na cikin gadin ɗin nasu ne. Ina son Allah ya ci da mu sai ki ga mun samu wani abu da za mu riƙe makami mu fidda ta daga rayuwarmu da take neman zame mana ƙarfen ƙafa. Ni ban damu da dukiyar Abdallah kan ya mallaka mun ko wani abu ba. Abu ɗaya na damu da shi shine ta bar ni na rayu da shi cikin salama don ina son mijina, sai dai ba za ta taɓa yarda ba. Wannan shine babban dalilin da ya sa nake faɗa ganin ta bar rayuwarta da ta mijina. Ya kamata ki yi komai da sauri Nuriya, domin kuwa ba mu da isasshen lokaci, don in ba haka ba muna ji muna gani Shuraiha za ta mallake Abdallah, ta mallake dukiyarsa. Ki yi tunani. Kashe kiran ta ba tare da ta ba Nuriya damar cewa komai ba, domin tana son ta firgita ta ta yadda za ta yi komai da himma da zumma don ba ta son ɓata lokaci ko kaɗan. Ba don yadda aiki ya zama dole sai da Nuriya ba, da ta san inda ita ce take ga Shuraiha. Ba ta raba ɗayan biyu sai ta shawo kanta a zuwa biyu, kasancewar Allah ya ba ta baiwa da fikirar iya tsara zance. Kashegari ma ba ta saka Abdallah idanunta ba kuma ba ta fita aiki ba don ta ce sai fuskarta ya koma daidai. Hakan ya sa tun da wuri ta shirya ta wuce sashen Hajiya don so take ta ga yadda wasan yau zai ƙare, don kuwa tana hango nasara da ribar ta cikin lamarin. Suna nan zaune da Sumayya a falo, Hajiya na bedroom. Hajiya Aina ta yi sallama ta shigo, wanda tuna Hajiya babba ta gama shaƙa, shi ne ma dalilin komawar ta bedroom. Don sai da Hajiya Aina ta fara shiga wajen ‘yarta Shuraiha kafin ta ƙaraso. Da fara'a Salma ta tarbe ta, sai dai banda kallon banzan da ta watsa mata bata kuma nuna ta san Allah ya yi ruwanta a wajen ba. Bedroom ɗin Hajiya ta wuce don ba ta da shamaki da shi gaba ɗaya. Hakan ya hana Salma zama daidai, kunnuwanta kuwa suna bedroom ɗin Hajiya. Daga ƙarshe da ta kasa haƙuri kicin ta shiga ɗebo drinks da robar ruwa ta ɗora kan ƙaramin tire ta nufi bedroom ɗin Hajiya. Cak ta tsaya daga shigar da za ta yi jin yadda Hajiya Aina da Hajiya Babba ke ɗaga murya suna tona juna asiri. Ke da yake son kashe shi ki mallake dukiyarsa, shin wahalar ki ce Safiya ko kuwa kin haife shi? To kamar haka ne nake so ya mutu ‘yata Shuraiha da ni mu gaji dukiya mu wala. Ko baki san Bahaushe ya ce so so ne ba, amma son kai yafi. Ko kina tunanin zan goya miki ba baya a kashe Abdallah in zuba ido ki kwashe komai sai dan abin da kika san mun? To in ma haka kike mafarki, to tabbas lokacin farkawar ki yayi. Saboda ɓacin rai har rawan murya Hajiya Babba take. Kin ci ƙarya kin kwana da yunwa Aina'u. Ni Safiya sai na tabbatar miki da ni ɗin gaba nake da ke a bariki. Har ke kin isa ki wasa da hankalina? Ina ce ni na haɗa auren Abdallah da Shuraiha ko? To ni da ke mu zuba mu gani in zan bari ki kashe shi ki kwashi dukiyar. Kamar ba yanzu kika gama faɗa min ya mallaka mata da yawa daga cikin kadarorinsa ba, to ki kwantar da hankalinki domin kuwa kwana kusa za ki ji an fasa kukan mutuwarsa. To muddin kuwa haka ta faru, to ki canja ina numfashi, to ki canja min su wani sunan amma ba dai Safiya ba.
Banda ma shegen kanki da ke ɗauke da ƙaramar ƙwaƙwalwa baya aiki, har za ki ce za ki ja da ni Aina, jan ma kuma akan abin da yake buri na da ɗaɗɗan buri da na rayu da shi shekara da shekaru. Tun dukiyar na hannun Alhaji har na dawo wannan. Ina mai baki shawarar ki sadu da ki cire maganar dukiyar Abdallah daga ranki, don wallahi zan iya yin komai a kai. Ban cire miki ba in na ce komai, ina nufin komai, ciki kuwa har da kisa. Zan shafe tarihinki, in goge duk wani shafi da kika wanzu wanda kin san hakan ba zai mun wahala ba ko? Dariya Hajiya Aina ta yi, dariya irin ta na raina miki hankali da wayo, irin dariyar ni ma fa shegiya ce. Ke Safiya, banda daƙiƙanci har kin manta komai? To in kin manta ni ban manta ba, bari na tuna miki. Ko kin manta ni Aina na yi ruwa na yi tsaki har kika kai matsayin da kike a yanzu a cikin gidan nan? Ko kin manta ke ɗin bora ce a da wadda ba ta isa da 'ya'yanta ba ma ba su isa, sannan 'ya'yanta ba su isa ba? Kike maganar za ki sa a shafe babi na? Hala kin ɗauka ni ɗin Fahima ce da kika yi sanadin mutuwarta, ko kuwa a tunaninki ni kamar Nafisatu da 'ya'yanta ce da kika sa aka da 'ya'yanta da kika sa aka kashe ni? Lallai kin manta matsayina da har kike tunanin ƙaramar ƙwaruwa irinki za ta iya ganin ƙarshena. Ba zan ce kar ki faɗi duk shirin da kika shirya ba, sai dai ina tabbatar miki da in kika cika magana sirrikanki suna nan suna nema su fita a bakin 'yan jarida, domin kuwa zan feɗe biri har wutsiya in na ce haka kuwa zan yi komai. To wannan solobiyan me zai yi ko da kin faɗa bayan tuntuni yana a cikin tafin hannuna ne? Ta faɗa tana nufin ko da ta faɗa wa mijin. Zuwa yanzu ƙwaƙƙwaran motsi Hajiya Babba ta kasa yi, ba ta yi tunani har yanzu Hajiya Aina na riƙe da sirrikanta ba. Ba za ta yadda ta goge komai a ranta kamar bai faru ba, haka ita ma ta yi, sai dai ashe ba haka ba ne. Yanzu kenan ya za ta yi da ita tunda tana da wannan sirrikan? Da sauri ta danna tsayarwa na rikodin ɗin da take yi, ta koma falo da filet ɗin ta aje, ta zauna a kujera. Ta ji daɗi da bata ga Sumayya ba, wanda alamu sun nuna ta shiga bedroom ɗinta ne. Gaba ɗaya ta kanta a ɗaure yake, so take ta fassara ma'anar cutarwar barazanar da Hajiya Aina ta yi wa Hajiya Babba, sai dai tsoro ya hana ta. Gani take kamar bata ji daidai ba ne, kamar ba haka ta faɗa ba, ta yaya ma haka zai yiwu? Ina san fa ba haka ba ne. So take ta tafi sashen ta don ta saurari ɗaukar da ta yi, sai dai tana so Hajiya ta fito don ganin ko za ta iya dukan cikinta har ta samu tabbaci akan abin da ta ji. Tana nan zaune tana sakawa da warwarewa Hajiya Aina ta zo ta wuce, tana takunta cike da isa da gadara, sai tauna take ƙasƙas na cingam ɗin bakinta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.